أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Barakatu jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa tare da ku a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa kan abin da ya shafi matsalar ƙwayoyi da kuma safararsu, da kuma musamman abin da ya shafi abin da ke faruwa a nan ƙasar Saudiya da adadi mai yawa da aka kama na 'yan Najeriya da matsaloli na ƙwaya. Wasu daga cikinsu sun ɗauko, wasu kuma an ba su saƙo ba su san yadda abin ya kasance ba. Wasu daga cikinsu an yanke musu hukunci na kisa, kuma har an yanke musu kai. Wasu kuma suna cikin kuliya suna fuskantar wato shari'a. Wasu kuma an yanke musu hukuncin zaman kaso da sauransu. Muna tare da baƙi guda biyu waɗanda suke masana ne na shari'a. Akwai Malam Jibril Arabi da kuma Malam Abubakar Ishaq Muhammad, wanda suka yi mana ƙarin bayani da ƙarin haske akan wannan matsala. Ɗazu Malam Abubakar kana bayani ka ɗauko abin da ya shafi matsaloli wanda suke bujurowa, watakila shari'a ta yi tsauri ko ta yi sauƙi, ko kuma ma watakila a iya yafe ma mutum. Daga ciki ka kawo maganan saƙo, ko kuma a samu mutum da wani abu wanda watakila iya binciken da aka yi an fahimci bai da alaƙa da wannan abin. Malam Jibril, zan so in ka ƙara mana bayani akan wannan gabar, musamman ta abin da ya shafi saƙo.
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Dangane da wannan gabar, gaskiya ta sha wakana. Misali abin da ya shafi saƙo da Allah ta ɓangaren maƙiya ko masu safarar ita wannan ƙwayar. Kamar misali wani zai taso ne ya ce ba yi da kaya da zai shigo da shi, sai a ɗaura mai kilo ko a siya kilonsa a airport, kawai sai a ɗaura mar wannan wato fodar iblis a cikin kayan bai sani ba.
Wanda shi kuma watakila ko taimako ko kuma neman kuɗi a ce za a sayi kilon shi.
Galibi kuma wani lokaci wajen taimako ɗin an fi yi gaskiya.
An fi yi, Allah sarki.
Bai ma sani ba.
Bai ma sani ba, kawai sai dai ya zo airport, daman an tag ɗin wannan kayan.
An sa sunan shi, an sa number passport ɗin shi.
Kuma ba galibi kuma irin waɗannan abubuwan sun fi faruwa ne ga 'yan uwa wadda za su karɓi saƙon wanda misali wani lokaci ma wanda ka sani baka san yana wannan harkar ba.
Allah sarki, na gane.
Sai ya ɗaura maka ka zo ka faɗa. To wani lokaci akwai irin waɗannan cases ɗin sun sha faruwa, ana kiran mu mu yi wa mutum tafinta irin wannan abin a walau a airport ko kuma a wannan hukuma da ta shafi wato yaƙi da safara da wannan miyagun ƙwayoyi na nan ƙasar Saudiya.
Wannan yanayin,
To gaskiya idan suka fuskanci tambayoyi ne za a yi masa, za a tsaurara tsaro wajen masa kariya wajen karya gudu da sauransu, har a masa tambayoyi. Daga ƙarshe dai in sun fuskanci dai gaskiya ɗaura mar aka yi kuma ba wannan ba, amma zai sha wahala ƙwarai.
Bai da alaƙa. Akwai dai wahala, amma akan fita dai wani lokaci.
Akwai dai wahala.
To akwai wani misali da aka iya tunawa wanda ke da alaƙa da harka ta tarjama ko tafinta da ka faɗa, wani wanda kuka taɓa zuwa kuka shiga kes ɗin shi misali?
Kwarai kuwa, sun sha faruwa irin wannan. Amma ni galibi dai idan na fuskanci mutum ɗaura mar aka yi ba da saninsa ba, to na fi ba da lokaci na wurin Taimakawa kuma in ga na kare shi in gana.
Wurin taimakawa.
Amma misali mutumin da ya sani kuma ya san ita ɗin ne, kamar misali akwai wani daga jiha ta ma yake. To da aka zo shi ba shi yake safarar wannan ƙwayar ba. To wani da yake safarar ta ya biya masa kuɗin umara.
Na ji.
To da ya biya masa kuɗin umara sai ya bashi guzuri na abin da ya shafi kwatankwacin naira 100,000, wato riyal 100,000 wanda zai ci.
wanda zai ci.
Kuma shi Allah sarki yana ɗaukin ya zo ya sauke umara da sauransu.
Kuma ya san sana'ar shi wancan.
Sana'ar wancan, kuma ya san ƙwayar ce ɗauka.
Ya san ƙwaya ce ɗauka.
Yawwa.
Na ji.
Kuma an ba shi lambar wanda kuma zai miƙawa a ƙasar nan.
Zai kawo ma.
In ya zo, ma'ana ta Madina, sai ya wuce da shi Jidda. To galibi sun fi fasa ƙori ta Madina ne galibi, saboda an fi gane su a Jidda. Shi yasa da aka buɗe wannan airport ɗinmu na Madina, an mai da shi international airport. To masu wannan harkar sai suka ga cewa to yanzu dama ce ta samu. Duk da hurumin Madina, su suna ganin wannan safarar da ake.
Wato na ji daɗin wannan bayanan, Malam Arabi. Ka san ni da yake ba irin ku ba ne masu irin wayannan harkoki na shari'a, ina ta jin ana kamawa a cikin 'yan shekarun nan 2 ko 3 a Madina. Ba na jin cases ɗin a Makka, wato a Jidda. Dalilin kenan da yasa suke tahowa na a matsayin wataƙila ta ɗan fi sauƙin ƙetarewa.
Haka suke gani cewa ta fi saurin ƙetarewa.
Ka san kuma mutanenmu na gida sukan suna tunanin cewa mutanen Madina suna da sauƙi, ba sun gafala cewa duka team ne.
Da gidadanci wani lokaci, eh. Harka ce ta doka, kuma tim ne na aiki, 'yan ƙasa ɗaya ne, ma'aikata ɗaya ne, na fahimta.
To tun bara da aka buɗe wannan airport ɗin Madina a matsayin international airport, wato filin saukan jirage na ƙasa da ƙasa, wato na zanta da shugaban abin da ya shafi wannan hukuma ta safara ko kuma yakan safara da wannan miyagun ƙwayoyi na Madina.
Ɓangare.
Yake ce min tun an buɗe wannan airport ɗin yau shekaru 2 zuwa 3, yake cewa kaso 50 cikin 100 na wannan ƙwayoyi da suka kama, to galibi daga ɓangaren ƙasashenmu ne. Wannan shine abin da ya bakanta min rai.
Kusan 50 cikin 100.
Kusan 50 cikin 100.
La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan shine abin da gaskiya ya ɗaure
To shi wannan bawan Allah, malam, in zai yiwu ka ɗan ƙarasa mana bayanin shi, me ya faru da shi a ƙarshe?
To shi wannan bawan Allah, abin da ya shafi tarjama da na fara, da na fuskanci cewa ya san cewa ƙwayar ce kuma aka ɗaura mar, ta nemi in agaza masa da sauransu. To sai aka tabbatar ya riga ya ikirarin cewa eh, ya sani. To wannan in ya yi ikirarin cewa ya sani, to wannan kes ɗin ya riga ya girma gaskiya.
Ya yi girma, ba za ka ba wani wanda zai iya shiga.
Wanda in na shiga ciki gaskiya
Za ka iya sa kanka cikin damuwa.
zan iya sa kaina cikin damuwa, kuma shari'ar sai ta yi wataƙila ta mara tsauri ko kuma a yi marar hukunci na abin da ya shafi shekaru misali 15.
Amma ya adadin abin da ya ɗebo ɗin?
Abin da ya ɗebo ɗin bai kai gram ɗin da za a yanke mar kai ba.
Ya isa kisa ba.
Ok, bai kai ba.
Bai kai wannan gram ɗin ba.
Na gane.
Amma alal akalla suka ce zai iya fuskantar hukuncin ɗauri na shekaru 15 a gidan yari.
Alal akalla abin da zai
Alal aƙalla.
To kaga kenan dai wannan ya ƙara tabbatar mana cewa ba kowa bane kawai da an kama shi sai filla kai.
Ake yanke mai kai.
Ana bin mataki-mataki a tabbatar da hukuncin mutum, ba kawai a shuwa'i kawai kan mai uwa da wabi duk wanda aka kama ba.
Na fahimta.
Sannan kuma abin da ya shafi wannan gram ɗin da aka ƙayyade bai shafi wanda yake safara ba, wanda yake shi ne yake saidawa. Ko Shi wani ɗan aike ne wadda kuma ko amma in an san cewa kai misali Sana'a ka ce mai kai da komowa, gudun kar a yanka kan mutum ne ya ɗauko ɗan gram kaɗan ya shigo ya sake shigowa da sauransu.
ɗan aike wataƙila. Sana'a ka ce.
To gaskiya in an fuskanci cewa wato safarar ta mutum yake, to ko da gram ɗaya ne za su iya yanke masa kai.
Wannan sana'a To, malam da ya magana ya ce wataƙila kar a yi tunanin Saudiya ko kuma su wa'innan su ne masu wannan sha'awan. Na ɗan yi wani bincike gaskiya, musamman da na binciko ƙasashe daban-daban da na ga suna da wannan hukunci Na kisan kai, wanda wani marubuci ya rubuta sun kai 32 zuwa 33 ƙasashen.
Wannan na kisa.
Kamar yadda na ce, akwai Bahrain, akwai Bangladesh, akwai Brunei, akwai China, akwai Cuba, akwai Democratic Congo, akwai ƙasan Egypt, Misira kenan, akwai India, akwai Indonesia, akwai Iran. Iran ma kusan ita ce ƙasa ta biyu da aka ce suka fi tsauri wurin yanke hukunci akan abin da ya shafi safarar mayagun ƙwayoyi. Su ne na biyu a duniya. Akwai Iraki, akwai ƙasan Jordan, akwai ƙasan Kuwait, akwai Libya, akwai Malaysia, akwai Myanmar, akwai North Korea, akwai Oman, akwai Qatar, akwai ƙasar Saudiya, akwai Singapore, akwai USA wato America kenan, akwai Vietnam, akwai ƙasar Yaman. Waɗannan kusan 20 da wani abu ne cikin 33 wanda Yawwa, suna hada da Na faɗi Masar a Egypt.
Wasu na haɗawa da Masar. Masar. Egypt ba? Na'am.
Ya ambaci
Akwai ƙasar Taiwan.
To.
Ita kuma Taiwan suka ce, ko da yake a binciken nawa ne aka ce wasu ƙasashe suna ƙoƙarin ɗabbaka dokar, ba sa wasa da ita. Idan an kama mutum ɗin za a yi mai shari'a kuma a yanke mai hukuncin da ya dace da shi. Daga cikinsu akwai ƙasar Saudiya, akwai ƙasar Iran wanda suke ƙoƙarin ɗabbaka doka idan ta faɗa kan mutum. Akwai ƙasar Taiwan wanda suka ce tun a shekara ta 2002 kusan babu wanda aka yanke ma hukunci bayan wannan shekara. Akwai ƙasan wato akwai ƙasan Singapore wanda aka yanke ma wani mutum na ƙarshe a 2017 wanda ake ce ma Muhammad Rizwan, wanda aka yanke ma wato hukuncin kisan kai a ƙasan Singapore shekara 2 da suka wuce. Akwai ƙasar Koriya, ita ma an ce tana da dokan amma ba su taɓa ɗabbaƙa wato hukuncin batun shekara ta 1997. Abin da ya sa na kawo wannan, zan so ku ɗan yi ta'aliki, amma abin da ya ja hankali na kafin nan shine kasancewar wasu suna sako-sako da dokan bai nuna babu ita ba.
Na'am.
Na farko kenan za a iya kama mutum ya zama na cewa watakila akan shi ne za a dawo da dokan in a da ana wasa da ita a wata ƙasan da zai shiga a duniya. Haka kuma daga cikin abin da ya ja hankali na a kai shine wato adadin ƙasashen yana da yawa sosai, ko ba haka ba?
Ya kai eh.
Ƙwarai.
Adadin waɗanda suka yadda cewa kisan ko kuma hukuncin mayagun ƙwayoyi zai iya kaiwa zuwa ga kisan kai sun kai wannan adadin kusan 33. To amma ban san ku a ɓangaren shari'a ya kuke kallon wannan adadin ba. Adadi ne wanda za a iya cewa ya yi kaɗan sosai ko ya kuke gani?
Wato in ka kalli ƙasashe na duniya, wato za ka iya cewa adadi ne mai ma'ƙul, ma'ana adadi ne wanda kuma idan ka kalli yanda hukuncin kisa ke fuskantar ƙalubale a duniya, za ka ce wannan adadin ya yi yawa.
Ma'ana mai ɗan yawa. Yawwa. Ba laifi. Za a ce ya yi yawa ma, tunda da yawa daga cikin
Yawa. Ta yadda mutane sai ka ga idan aka ce hukuncin kisa, wani kawai hankalin shi Saudiya yake faɗowa ko wata ƙasa wacce take da burbushin addini.
Gaskiya ne. Ko China. Ko China. China ma suna da yanke hukuncin kisa da yawa.
Yawwa. To kaga kenan adadin ba laifi.
Adadin ba laifi da yawa gaskiya, za a iya cewa da yawa.
Yawwa. Sannan kuma a ɓangare na biyu, idan ka lura da sauran wasu ƙasashen da ake ganin suna da dokan amma ba a aiki da ita, to ta yiwu akwai ihtimalat, yawa, abubuwa da ta yiwu su ne suka ja abin ya zamto ba a aiki da dokan.
Wasu dalilai, wasu abubuwa. Ba wai watakila haka kurin ba ne.
Ko dai ya zamto sun yi hukunci da dokan mai sun tsaurara sosai har sun kai wani matakin da al'umman tasu ma sun manta da maganan safaran ƙwayan. Ƙasashen da ke da alaƙa da su ana shige da fice su ma sun gane cewa idan mutum ya je ya yi za a kashe shi, sun daina. To sai suka yi baya-baya sakamakon baya-baya da laifin ya yi.
Na fahimta. Lallai wannan magana ya kama. Yanzu ka ga misali ƙasar Najeriya, in ba 'yan shekarun nan ba ai ba mu san maganan a kama mutum ƙasar Saudiya.
Yawa. Na'am. Na'am.
In ba 'yan shekarun nan ba ai ba mu san maganan gilla kan mutum a lokacin ko akan abin da sai da mutane suka yi ta yi.
Sanadiyan ƙwaya.
Ba na mantawa akwai wani watan Ramadan, ka duba alfarman watan Ramadan, aka ce ko an kama ko mutanenmu mutum 17 ko 30, na manta dai adadin, amma adadi ne wanda za ka sha mamaki a ce wata mai alfarma kamar watan Ramadan, a ce misali ƙasa da ka zo ibada ta umara wanda aka yi ma mutum alkawarin yafiya, ban sani wato ko dan an ce za a yafe musu ne suke wannan ɓannan.
Yawa, to akwai irin wannan idan mutum ya san wato shi yasa suke cewa duk ƙasar da take da doka,
Eh eh eh
kyakkyawan doka, kuma take da hukunci, kyakkyawan hukunci, to shikenan an gama komai.
eh eh To.
Idan ka ɗan waiwaya ƙasarmu wadda ba za mu manta ta ba, duk abin da muka zaka ga hankalinmu na kanta.
Eh zuciya, ƙasashenmu na Najeriya da Nijar da sauransu.
Za ka ga wato akwai dokan, ana zama a tsara dokan.
Eh
Abin da ya ƙara bani mamaki daga cikin rubuce-rubucen da nake yi a yanzu a karatuna, ina rubutu ne akan abin da ya shafi social media da cyber crime da sauransu.
eh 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 eh
To ina kwatanta su da dokokinmu na Najeriya, sai nake ganin dokokinmu na Najeriya idan ba a ce sun fi na Saudiya kwari da tsanani akan wannan ɓangaren ba, to za su zo kan kankan.
Allah mai iko.
To amma laifukan da ake na wannan ɓangaren a ƙasanmu za ga sun sha kan wanda ake a Saboda me?
irin waɗannan ƙasashen.
Mu muna da hukuncin, an zana, an tsara, an rubuta, Amma kuma ba a zartarwa.
amma ba a zartarwa. Babu shari'a mai kyau.
Babu shari'a mai kyau. Duk ƙasan da ta kasance tana da wannan abubuwa guda biyu suna tafiya kunnen doki, to zaka ga abubuwan tana tafiya, laifuka na karanci, ana da samun al'umma na gari suna tasowa.
laifuka na karanci, Yawwa, kuma wani ƙari a cikin binciken da na yi har wa yau wanda ke nuna cewa wannan dokan ta kisan kai ko ta hukuncin kisa, wato abu ne wanda a duniyance ana yin shi, ba kawai ƙasa guda ɗaya ba. Wato suka ce daga shekara ta 2015 zuwa ta 2017, a cikin shekara biyu an yanke ma mutum 1,320 hukuncin kisan kai, wato hukuncin kisa sakamakon safaran mayagun ƙwayoyi. Kaga wannan wato adadin 1,320 a duniyance a cikin shekara biyu ba ƙaramin al'amari ba ne a ce an yanke musu hukunci. Wani abu da zan tambaye ku a wannan gaban shine, so da yawa a nan kasan za ka ga adda za a ce ko takobi ake sawa a gilla kan mutum. Shi bayan an yi ittifaki akan hukuncin kisa, hanyar fa ita ma wata aba ce wanda ke da alaka da doka ta ƙasa ko wani abu?
Eh, to galibi irin wannan ana yi ne saboda a tona aya ko kuma a tona tsakuwa, saboda
aya ta ji tsoro.
Ta ji tsoro.
Da kyau.
So galibi kuma in ka ga yadda mutanenmu suke dubawa, kamar misali shi wannan hanya ta kisa da ake yi, sun ɗauka kawai kara zube ce, kawai za a tafi ƙaramar kotu kawai ta zartar da hukunci, a zo kawai a gillice kan mutum ba tare da an bi diddigin wannan abun ba. Galibi fa kafin mutum wato a yanke mai ta wannan hanyar, to galibi sai an tafi hukuncinsa ya tafi kotun koli ta ƙasar.
Kenan magana ce doguwa ake kenan.
Magana ce doguwa, sai a yi shekaru sai a yi shekaru ma wani lokaci shari'ar bata zo kan mutum.
Kai da Allah.
To wani lokaci daga tun ƙaramar kotu. To galibi dai ni gaskiya ban cika bibiya in ya tafi babbar kotu can da
Lallai na sha jin an kama mutum, sai ka ji bayan shekara 1 da wata 8 ko shekara 2 da kaza, sai ka ji an isa zuwa ga hukunci. Wani ma an manta.
Ma ba ta da izinin zartar da wannan hukunci a irin wannan yanayi sai ta samu wato majalisa ta ƙasa ta sa hannu a kai, an tabbatar da wannan laifi kafin a zo a yanke abin da ake kira amrun malaki ko kuma
doka ne yau wato sai kaga an samu amrul malaki. Ma'ana duk abin da ya shafi hukuncin kisa ne, za a yanke, za a kashe mutum, ko haddi yanke hannu, ko jefewa, ko abin da ya shafi zub da jini na mutum, ya cire ma wani ido, a cire mai misali abin da shafi haddi ko kisa, sai suka ce a nassance a doka a rubuce ne, sai an gama ijra'at,
an bi da hanyoyi,
an bi mataki mataki har an kai matakin ƙarshen da babu wani hukunci sai wannan. Ma'ana shaidu sun tabbata, tuhuma ta tabbata, mai laifi ya yi ikirari ko an gamsar da shi, an kai kotun koli, sannan a tabbatar da hukuncin a rubuce, sannan sarki ya sa hannu, sannan a zo a zartar da wannan hukunci. Sannan
kuma na'am, bismillah.
Akan abin da kai magana kan cewa bayan an zartar da hukuncin kisan, shin filla kai ne kawai ake koko za a zo a bugo kamar yadda
ko hangin ake koko mai misali ko bindiga ko a wurgo mutum daga sama ya faɗo ya mutu.
Wannan akwai abu da suke ce ma zuruful mukhaffifa da zuruful mushaddida.
Da kyau.
Ya danganci shi zatin shi wanda ya wannan wato laifin. Amma kamar yadda malam ya bayani cewa ana tauna aya, ana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro.
Saboda filla kai.
Yau filla kai abu ne fazi tsigan jiki na tashi.
wanda yana tada hankali
Wato Zai tsoratar kuma dama daga cikin hikima na sanya hukunci shine tsoratarwa don na baya kada ya yi.
Na gane. Wani kada ya yi, Kuma saboda mutane su zauna lafiya.
Na'am.
To, daga cikin abubuwa wanda wato suka ja hankali na musamman kan wannan maganan da kuka faɗa na taka tsantsan da ake yi a iya sanin ku a ƙasar nan da kuma dukanmu mazauna ne, abubuwan da muke gani, wato akwai wani hukunci da ya faru duka duka bai wuce wata 2 ba. Wani bawan Allah mutumin Zamfara, alaramma ne ma, ɗalibin ƙur'ani wanda yake yana musabaka da sauransu, aka sako mai kaya, a cikin kayan shi aka sako mai wannan adadi na abin nan wanda ya kai wato hukunci wanda zai iya fuskantar hukunci mai tsauri sosai, adadin da ya taho da shi wanda shi bai sani ba. Aka ƙyale shi ya shigo, kuma har ya zo hotel, aka zo ana ta bincike a ga ya ɗauki kaya ba da da sauransu. Da ƙarshe dai ba a iya samun wani abu wanda ke da alaƙa da mutanen da su zo su karɓa ba da sauransu, wanda ke nuna cewa watakila bai da alaƙa da abin. So a ƙarshe dai bayan kusan shekara 2 sai gashi ya fito, wanda har mun yi fira da shi akan ya aka yi aka isa zuwa ga wannan, aka yi mai afuwa ya fito, kuma har aka ma ba shi haƙuri kan lokaci da aka ɓata mai sakamakon bibiya da suke ta yi. To ni abin da ya ban mamaki na farko dai, bai da gata da ya wuce Allah, musamman a irin ƙasashen nan. Abu na biyu shine a inda a ce wani abu ne wanda akwai sarrai mai yawa a ciki, to da yana da wahala ya fito, kasancewan abin da aka kama shi din kamar yadda rahotanni ke nunawa adadi ne mai yawa ƙwarai da gaske. So sai gashi a ƙarshe ya fito.
Ashe har ma an yi mai hukuncin kisan.
Kai da Allah.
Kwarai da gaske.
Eh, ashe ka bibiyi abin nan din nashi.
Ai a cikin bayanan shi da kuma bibiyan da wanda suka shiga al'amarin suka bi, an mai hukunci kisa ne. An zartar mai da hukunci Yawwa.
Gram ɗin ya kai.
To amma da yake mataki mataki ne, a wani matakin ne aka zartar mai da hukunci. Da aka ɗaukaka ƙara sai ya zamto wasu abubuwa da yawa na gaskiyan shi da kubutan shi da rashin sanin cewa shi ma wannan kayan da su ya zo ya sanya aka yi naƙadin wannan hukuncin, aka warware shi, har ta kai ga ya fita, yanzu ma ya isa yana gida.
Sun ƙara fitowa. Masha Allah. So gaskiya abin ya yi min abin nan. So ban sani ba ko akwai wanda ya dan leƙa case da ya faru cikin kwanakin nan guda 6 wanda na yi ishara zuwa gare shi, na wata baiwa Allah da ake ce ma Kudirat, wanda aka yanke ma hukuncin kisa kuma aka zartar da shi 1 ga watan Afril ɗinnan da muke ciki, wanda ya jawo cece kuce tsakanin gwamnatin Najeriya da abin da ya shafi gwamnatin Saudiya. Ban sani ba ko kun dan bincika wani abu akan wannan.
Galibi irin wannan bincike da muka yi lokacin da aka kama, kamar misali su a ganin su ba sa ma tsaya su yi binciken cewa wannan abin wato gaskiya ka sani aka ɗaura maka ko baka sani ba. Idan muddin aka samu wannan ƙwayoyin wato ka sa su ta hanyar da ba wani tantaman cewa ka sani ne, misali wanda ya yi haɗiya misali.
Eh, akwai maganar haɗiya da na ya haɗiya ƙwaya, adadi mai yawa.
To wanda ya yi haɗiya, ya haɗe ƙwayoyin Adadi mai yawa.
Kaga kai tsaye
Kaga mutum ko a jirgi aka bashi abinci sai ya ƙi ci, saboda baya so ya yi ba haya sai ya zo wannan ƙasar. To idan aka samu galibi mutanen mu da aka kama na wanda aka zartar musu wannan hukuncin, to wannan wato shakkar cewa
Kai tsaye an samu wani kaso
Babu shakka Wanda aka same
babu shakka.
rashin shakka.
shi ya haɗiye.
Ya haɗe. To su galibi bibiyar ake yi, bibiyar mai wanda ya wuce da irin wannan ƙwayoyin har su zo su shiga hotel ɗinsa shi bai sani ba. Suna bibiyarsa a baya har a zo a bashi ɗaki, su kiyaye lamban ɗaki. Sannan kuma kowane hotels akwai kyamara wanda take haska wato ainihin floor ɗin da mutum yake, a ga fitan shi da shigan shi, suwa za su zo wurin shi amsan kaya da sauransu. Duk wannan wato hanya ce da suke bi. Sannan kuma ita wannan baiwar Allah da ma ta kwanan da aka kama ta, ita haɗiyan ma da ta yi wato haɗe kusan kulli 30 ta haɗe.
Ma'ana kulli 30 ya kai 1800 ɗin nan?
Ya fi.
Ya wuce.
Ya wuce.
Ta haɗiya.
Haɗiya ta yi ta sa, ba zan faɗi hanyar da ta bi ta haɗe ba saboda a dokance irin waɗannan hanyoyi ba a sharhan su filla-filla saboda kiyaye rufe wannan ƙofar. To amma daga ƙarshe irin wannan jami'an tsaron mata suka sa suke kwana su tashi da ita har na tsawon sati ɗaya, sai da ta gama kashin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai aka kiyasta darajar su ko nauyin su ya kai wannan gram ɗin da sauransu. To yanzu wannan ba a ma ɗaga zuwa kotun koli ba tukuna. To kaga irin wannan wanda zai ganganci ya haɗiya, to kaga ba zai yiwu ka ce wannan bai sani ba aka ɗaura masa ba gaskiya.
Ba zai yiwu ba, tunda ko bacci kake yi ai ba za a iya sa maka abinci a cikin cikin ka ba ka tashi ba. Tashin hankali. So ita misali ire-iren waɗannan matsalolin da ake samu, ana iya ko in ce ana iya gano waɗanda suke turo su daga ƙasashenmu a iya mu'amalar da kuka yi a cikin waɗannan cases ɗin?
Eh, ana iya gano su, amma ita ƙasa misali ta Saudiya da ma kowace ƙasa, wato ba ta da hurumin a ce kawai ta je ta faɗo ƙasar wanda ya turo a kamo shi ko kuma a ce a miƙo shi.
ta sani ba
To gaskiya ba ta da hurumin wannan. To galibi za ga wani za ga an kama shi dumu-dumu, kamar misali bawan Allah nan a cikin watan azumi da na je na mai aikin tafinta, to aka kama shi sai ya faɗa min sunan wanda ya turo shi. To da komai da lambar wayar shi na yi magana da shi, shi wancan wanda ya turo shi.
Kun yi magana?
Mun yi magana da shi, amma da ya fuskanci mutumin wato ainihin ya faɗa hannu a nan, kawai ya ɓace. Muka ta neman shi a ta wato waya da sauransu, ya riga ya canza, da yake daman ya zama mai sana'a wannan, wato in ya sha shi zai amfana da wannan kuɗaɗe da za a wannan. Kuma abu na gaba da baka yi tambaya akai ba shine kuɗaɗen wannan.
Yawwa.
Kuɗaɗe da za a samu
Kuɗaɗen suna da yawa ne ko ya ake da su ba?
Kuɗaɗe da za a samu ta wannan hanyar, duk wanda ya yi mu'amala da kuɗaɗe da aka samu ta wannan hanyar, wato ita su ake kira ghasilul amwal, wato kuɗaɗe ne wadda ainihi ba ta halal ba ne, amma sai su faɗo hannun mutum ya yi tasarrufi da su ko ya yi mu'amala da su ko ya yi facaka da su. To galibi idan aka samo waɗannan kuɗaɗe a hannun mutum, misali mutum ne wadda shi bai zo daga kayan ba, amma aka zo da kayan aka saida, kuma aka samu ya fantama da wannan kuɗaɗen tare da wannan mai laifin, to shi ma zai iya faɗawa cikin laifin. Ba ma ƙwayar kaɗai ba, kuɗin ma kansa haramtacce ne.
Kuɗin ma haramtacce.
Kuɗin kansa ma haramtacce.
Idan aka kama ka da su, ko in ce an gama siyarwa sai aka zo wurin rabo sai aka ganka.
Yauwa. Sai aka ganka. Ko kai musharaka. Misali musharaka, mutumin nan haɗaka da mutumin.
Cikin abin.
Misali kai baka san shi ba.
Baka san business ɗin da za a yi ba.
Business ɗin za a yi ba, kawai sai a bugo maka waya ka je airport ka ɗauko shi. Su kuma suna bibiyar wannan. To kaga kayan musharaka, ko kuma a ɗauko maka kayan a mota ka yi jigilarsa misali daga Maka zuwa Madina ko daga Madina zuwa Maka. To wannan duk kayi musharaka, ko kai tarwij,
Talla.
Tallar wannan abu. Duk wa'annan suna daga cikin laifuffuka wadda mutum ya kamata ya kiyaye. Kuma musamman kira da zan yi wa mutane mu da za su shigo misali da yake mun sa azumi a gabanmu, to su san cewa akwai dokoki ko kuma abubuwa guda 5 zuwa 6 da ya kamata su kiyaye.
To Malam Jibril, tunda kuna ɗan bibiyan wa'innan abubuwan kuma kuna da irin waɗannan wato misalai, ta wata hanya mutum zai haɗiye abu kuma har a iya ganewa ya taho da abu a cikin cikin shi, ta ya hukuma suke iya gane cewa wane mai laifi ne?
Su da farko akwai kwamfutoci ne suke aiki a wannan Yanayin.
A wannan yanayin. Naji.
Akwai abubuwa da su ainihin manyan ƙwayoyi da suka sa a wannan. Shi yasa muka ce abin da ya shafi ba su ɗin ba, ba lalle ne kwamfutar ta nuna ba. Wannan tsakaninka ne da kwastam, ka je ku karasa in adadin ya kai mai yawa. Amma su wa'annan wato suna hannun abin da ya shafi wato wannan hukuma ta yaƙin, da zaran sun samu mutum da shi, to su za su yi bibiya har zuwa masaukinsa, har zuwa
Saboda abin da zai ba da mamaki, ko in ce wanda ya ja hankalin mutum.
Mara wato tunani, tunda wannan kidahumanci ne, ka yi tunanin cewa in ka haɗiye ɗin za ka sha. A tunaninsu shine duk wani abu da ba za a gani a zahiri ba kenan ba za a gani shi a can ciki ba.
Ya kamata mutane su faɗaka su san wannan.
Yawwa.
Duk wasu ƙasashen da suke fuskantar irin wannan barazanan na shigan miyagun ƙwayoyi, to suna da matakai da suke ɗauka.
Miyagun ƙwayoyi.
Ba su ma ba
Ba kidahumai ba ne, na fahimta.
Yawwa. Suna da matakai kuma sukan yi amfani da na'urori na zamani wanda ke ganin abin nan ɗin mutum wanda A shar'ance ya halatta misali Yawa, a bincika.
Hanyoyi. Cikin jikin mutum. A bincika.
Wato na'urori ne na zamani sosai wanda suke ake amfani da ƙanshi, wanda za ga har irin bodoji wanda a ƙasa ake wucewa ana amfani da karnuka a wurin Yawa, masu shinshina da ƙanshi, saboda kare yana da cin abin da Allah ya bambanta sosai, yana jin ƙanshin, yana da his na jin ƙanshi sosai.
Masu shinshina.
To wato abubuwa ne da bai kamata mutum ya ɗauka wai shi ya fi kowa wayo bane.
Mutane ba su da tunani, ya fi kowa wayo.
Yawwa. Idan ka ji wani yayi ya sha, to fa ba lalai bane mutum ya yi shi ya sha.
To Ya kai labari.
Ƙwarai da
Akwai wasu alhazai shekara ko shekarar da ta wuce ne suke mun complain bayan sun shigo akan cewa an tsare su, an shigar da su wani injin, ana ta binciken su, daga baya kuma aka ce su fito su wuce. Suna ta mun irin wannan magana. Na samu kusan mutum biyu ko uku wanda suka fuskanci irin wannan abin nan din. So sai ɗaya daga cikinsu ma za ka iya cewa dattijo ne, saboda ba yaro ba ne. To amma yanayin yadda ya fito ne ko menene ya faru ban sani ba, sun dai je sun sa shi a wani inji. Ban sani ba ko kuna da labari akan irin wannan yanayin.
Eh, to irin wannan yanayi galibi idan aka kama wani ya shigo da ita, to jirgin da mutane suke ciki wanda har wannan mutumin ya zo a cikin wannan jirgin, to gaskiya sai dai su yi haƙuri, za a tsaurara bincike a wannan
Akan tsananta.
Bincike a kansu
jirgin a kansu gaba ɗaya.
Daga saukansu har masaukinsu gaba ɗaya kakaf.
Har masaukinsu, har wannan wanda motar su guda za ta ɗauko su daga Madina ta kai su Maka, za a bibiya su ɗaya bayan ɗaya. Ta yi ma a zo hotel ɗin gaba ɗaya a binciki kowa da kowa. Sannan kuma abu na gaba, misali da kace dattijo, ita wannan dattijuwa da aka kama yau bai wuce wata 3 ba, ta haura shekara 60.
Kai da Allah. Wanda ta haɗiya ɗin?
Ta haura Wanda ta haɗiya.
La haula wala
Ta haura shekara 60, tsohuwa ce, farin gashi ne a kanta.
La haula wala
Amma ta shigo da wannan kuma haɗiya ta yi, ba ma a ce wai ɗaura mata aka yi ba, Ko kai ba za ka ba da uzurin cewa ba ta sani ba mutum da ya haɗiya.
ɗaura mata a kaya.
To haka nan na shigo inda take, ga jami'an tsaro mata ne suke kwana da ita su tashi, saboda suna bibiyan sai ta gama wato zubar da wa'annan su ɗauka sai su Auna kafin a shigo da kes ɗinta.
auna.
To kaga irin wannan ba za ka ce ba da saninta aka yi wannan.
Eh, gaskiya ne.
To idan jirgi aka zo aka samu mutum mai irin wannan, mutum ɗaya ko zuwa biyu, to wani lokaci ma yana iya kaiwa kwana 2 zuwa sati guda ana tsaurara bincike ga jirage da za su shigo bayan wannan mai laifin.
To Malam Abubakar, ɗazu ka ɗauko bayanai akan abin da ya shafi wato hukuma ta musamman mai bincike akan waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ka kawo mana a ɓangarori guda uku na cewa ko safara ko talla ko kuma shan ita ƙwayar. Wasu irin dokoki ne aka tanada? Akwai dokoki rubutattu a cikin wannan ita cibiya ko hukuma?
Kwarai da gaske akwai dokoki rubutattu wanda za ka ga kowane ma'aikata irin wannan sukan yi tsarinsu wanda ake ce ma lawa'ih tanfidiyya. Wato dokoki ne na keɓe wanda ya keɓanci wannan wato ma'aikatan ita kaɗai, wanda la'alla za a samu haɗaka da wasu ma'aikatan na daban, amma dai idan suka zauna suka gindaya wannan dokokin ta su ce ta keɓance su. Akwai dokoki a rubuce wanda yake inda su wato control suna kusa za su iya sa mana, yawa, za iya nuna mana daga cikin waɗannan dokokin da suke a rubuce.
Za su iya nuna mana su saboda mu gansu.
Doka ta uku a cikin wannan tsari na abin da ya shafi hay'atu mukafatul mukhaddirat, wato a doka ta uku, bayan dama doka ta farko tana za ka ga fil ghalib Galibanin suna bayani ne akan idan muka ce kaza to kaza muke nufi, idan muka ce kaza shimfiɗa.
Ita Shimfiɗa.
A doka ta uku suka yi bayanin nau'o'in abubuwan da duk aka kama mutum da ɗaya daga cikinsu to ya shiga ƙarƙashin tuhuma. Daga ci akwai fasakorin
Na ji. Su waɗannan
yawa, su wannan mayagun ƙwayoyin a sakin layi na farko kenan. Sakin layi na biyu kuma shigo da su, wato ko ta kowane hanya kenan. Sakin layi na uku kuma ko kuma abin da shafi noma wa'annan wato ƙwayoyi ɗin. Yawa, to a wannan dokan an yi bayani haka akan wa'annan wato matakai da duk idan mutum ya zamto ya ta ɗaya daga ciki to zai zamto yana ƙarƙashin tuhuma.
Tuhuma.
Haka idan ka tsallaka abin haka yake a rubuce a rattabe har a kai zuwa ga lokacin da za a ma mutum hukunci. Mu ɗauka misali a doka ta huɗu, sakin layi na farko bayani yake akan shin wace ma'aikata ce take da haƙƙin hukunta duk wanda aka kama da abin da ya shafi safara ko talla ko kuma shan miyagun wato ƙwayoyi, wanda ke ita ce wannan ma'aikatan ta Mudiriyatul Mukafahatul Mukhaddirat. Haka idan ka tsallaka ka je abin da ya shafi doka ta shida, Ita kuma ita ma tana bayani ne akan wato wasu ƙa'idoji da ake bi wurin gane wurin ɗaukan wanda ake tuhuma a shigar da shi kotu, ƙa'idojin har zuwa lokacin da za a ainihin Yanke mai hukunci, da haƙƙin shi na idan bai yarda da hukuncin ba zai ɗaukaka ƙara, da haƙƙin shi na ɗaukan lauya idan bai da ƙarfin da zai ɗauki lauya, ƙasa za ta ɗauki nauyin bashi lauyan da zai kare shi.
Ta shida. yanke mai hukunci. Ƙasa da kanta za ta ɗauka mai lauya.
Ita da kanta ƙasa za ta ɗauki nauyin bashi lauya, kuma lauyan zai ƙoƙarin ya gane cewa yana da gaskiyan ko bai da gaskiya, ya kare shi akan gaskiyan shi.
Amma ba lauya wanda zai lauya gaskiya
Yawa, ba lauya irin namu na lauya.
Wanda zai lauya ƙarya da gaskiya.
Ma'ana ya wanke shi.
Ma'ana shi kasan mu yanzu misali mutum zai iya ya je ya kisan kai, sai kuma ya ɗauki lauya wanda zai kare shi ya wanke shi.
A wanke shi.
To su lauyan gwamnatin kenan lauya ne wanda zai yi ƙoƙarin bibiyan gaskiyan mutum.
Zai bi gaskiya ne.
Idan ya ga gaskiyan shi kuma ya tsaya mai.
Zai wanke shi ya kuɓutar da shi.
Daman ba zai tsaya mai ba sai ya tabbatar wannan wanda zai kare wato yana da gaskiya, ko kuma yana da burbushi na gaskiya tare da shi.
Yana da wani gaskiya, burbushi na gaskiya haka
Amma idan ya san kaulan wahidan ne cewa ba yi da gaskiya ko wani
Ba ma zai
Yanzu kamar wanda ya haɗiya, za a iya bashi lauya?
Shi wannan ai tuhuman ce.
Tuhuma ce.
80% ta kau. Ba tuhuma ake, wannan tabbaci ne ake da shi.
Ba tuhuma ba ce. Yaƙini ne.
Yawa. To kaga yau bincike-bincike ne za a yi.
Wataƙila dai wasu bincike-bincike ne za a yi ta yi wanda za su yi ma hukumar amfani, amma ba dole ba ne shi a karan kanshi su amfane shi irin wannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske.
Wataƙila a nemo abokan shi da wanda zai siyar mawa da wanda zai in ya shigo cikin ƙasan zai yi waya da su, duka waɗannan zai yi amfani wanda zai sa wataƙila kes ɗin ya tsawo, amma kuma ba tsawo ba ne wanda zai sa shi a wanke shi wanda aka samu da wannan.
Haka kuma irin wanda irin misalin an lura ya taɓa shigowa da shi, domin dai a ɗauki mataki sai a ƙyale shi. Misalin ya shigo da kammiya kaɗan ne, sai a ƙyale shi.
Eh, ɗan kaɗan.
Musamman in an bi abin nan record ɗin shi na cewa yana shigowa ƙasan, sai aka taɓa kama shi, misali aka gano wata kammiya ƙarama daga cikin kaɗan daga cikin yawa adadi, so za su iya ƙyale shi ya fita.
Record ɗin shi wataƙila na tafiye-tafiye. Wani adadi ɗan kaɗan.
In ya dawo ya sake dawowa za a lura da shi sosai. In aka ƙara gani, kaga ya sake kashi karo na biyu kenan.
Na biyu.
To wannan suna kiran shi jarimatul aud, ma'ana yayi ya maimaita.
Yayi ya maimaita kenan.
To kaga irin wannan ba ba tuhuma ake yi.
Ya faɗa cikin hukunci na safara.
Yawa.
Wato ana tsawara hukunci.
Shi mutum ne wanda yake tijara.
Mutum ne an tabbatar da aikin shi kenan.
Wataƙila kuma wannan hanyar da suka bi na shiga ya fito hanya ce ta gano abokan da yake kasuwancin da su a cikin ƙasan.
Ƙwarai da gaske.
So kaga wannan gabar na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Wannan ke nuna mana cewa dan wane yayi ya sha bai nuna cewa da gasken ya sha ne.
A sosai.
Wataƙila shan shi in Allah ya rubuta mai rayuwa a gaba shine kai ya sake Kai ya sake yi.
Kar sake yi ba.
Lallai abubuwan dai suna da yawa kuma aka ce.
Maganin karan bana ko aka ce zoman bana, to sai a ƙara kiyayewa, a ƙara bi a hankali. Yanzu a lokaci ya zo ƙarshe gaskiya. Akwai wani tsokaci da zan so ku yi mana a gurguje kan abin da ya shafi haƙƙi da ƙasa ke da shi na hukunta baƙo wanda ba ɗan ƙasanta ba. Saboda wani lokaci mutum zai iya jin cewa to me yasa idan aka kama ɗan Najeriya da ƙwaya, me yasa ba za a miƙa ma Najeriya ta hukunta shi ba, sai a hukunta shi a cikin ƙasar da aka kama shi, misali a Amerika ko a Myanmar ko a Yaman ko a Iraki ko a Saudiya misali. Me yasa ake yin haka a dokance a naku fahimtar?
Galibi wannan abin da ake nuna siyadatu daula, wato ƙasa ta shimfiɗa dokokinta a irin wa'annan wurare guda shida zuwa bakwai da na fara shimfiɗa da su.
Ambata mana ɗazu.
Yawa, to kowace ƙasa tana ga iya ƙoƙari ta ga cewa ta zartar da wannan wato dokokin nata a wannan wurare guda shida, abin da ya shafi ƙasarta ko sararin samaniyarta ko gaɓar ruwarta ko jiragenta ko ofishoshin jakadancinta. To wannan yana nuna cewa wato ƙasa ce mai zaman kanta.
Kuma ƙasa ce mai doka, wacce take da
mai doka yawa, kuma musamman abin da ya shafi wato criminal cases, wato miyagun ayyuka, to gaskiya ba sa wasa da shi a galibin ƙasashe na duniya.
To Malam Abakar, kana da wani ƙarin bayani akan wannan?
Wato ƙarin bayani dai akan maganan malam, za ka ga dai duk ƙasan da take ƙoƙarin ta kiyaye zaman lafiyan ƙasanta, ta kiyaye lafiyan al'ummanta, ta kiyaye ladubba da ɗabi'u kyawawa, to dole za ka ga suna ƙara tsaurara tsaro ɗin akan shigan, kuma su hukunta wanda aka kama da irin wannan laifuka. To dai abin da nake son ƙara na ƙara haskakawa, tunda kana maganan lokaci ya karato, wato ya kamata ƙasarmu, ko in ce mahukunta a ƙasarmu, su san cewa wato suna da rawa da za su taka kyakkyawa dangane da magance shigar ma wata ƙasa da wani abun da ba ta buƙatan shi, kuma ita kanta ta magance nata, ta ƙoƙarin hana shigar ma wata ƙasa da irin wannan abubuwa, sannan kuma ta yi ƙoƙarin bibiyan irin waɗanda aka kama da irin wannan cases ɗin, domin wasu fa sharri aka yi musu, wasu za a iya ƙwato su a 'yanto rayuwarsu, an musu hukunci da ƙila ba daidai ba ne. Wato in suka bibiya abin za su iya kuɓutar da su. Wato ya kamata ƙasa mahukunta ƙasanmu su san cewa suna da haƙƙi ne na al'ummar ƙasanmu su kare rayukansu da dukiyansu da lafiyansu a ƙasan da suke, haka ma a ƙasan da suka je.
To lallai wannan an kayi mana ɗauraya mai matuƙar muhimmanci, saboda ina iya tuna wani ambasado da muka yi kwanan nan wanda aikin shi ya ƙare, wanda kusan za a iya cewa jajircewan wannan bawan Allah da tsayuwar shi akan bibiyan ire-iren waɗannan shine Allah subhanahu wata'ala ya ji tausayi kuma ya kaddara za a fitar da wancan alaramma wanda babu ruwan shi, wanda aka yanke ma hukuncin kisa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya fitar da shi sakamakon bibiya da kuma tsayuwa na shi wannan bawan Allah, wanda consul general ne a nan Jidda, ya yi rawar gani ƙwarai da gasken gaske.
Kaga wannan misali ne.
Misali ne mai kyau. Kuma yanzu ka ƙara da wannan, a ce misali da immigration da custom 'yan Najeriya za su tsayu, za a nemo injina irin waɗanda ake kamawa da kuma dabaru daban-daban da za a kama mutum a tare shi tun daga Najeriya. Wataƙila in a Najeriya ne aka kama shi, ba hukuncin kisa ba ne, an taimake shi, sai a ja hankalin shi, duk abin da za a yi mai hukunci ne ƙarami akan wato ƙasashen waje.
Kaga an taimake shi.
So kaga wannan babu shakka taimako ne, saboda mutane kala-kala ne. Akwai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane da kaca ake jansa a kai su aljanna. Yanzu wanda ya san aljanna ai bai da bukatan a daura mai kaca a jashi kaman kare. To amma saboda hankalin mutane, wani haka kurin shi da kanshi ba zai aikin da zai kai shi aljanna ba, haka kurin ba zai yi abin da zai tabbatar mai da jin daɗi na rayuwa ba, ba zai yi abin da zai tabbatar mai da abin da ya shafi ran shi ba, sai ya je ya yi laifuka wanda kama shi A hana shi, a hukunta shi, wannan taimako kai mai saboda ya rayu ya zama mutum ingantacce. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin shirin, tattare da cewa baƙonmu wanda yake lauya daga Najeriya an samu matsala ta abin da ya shafi waya, ba mu samu mun yi magana da shi ba. Muna ba ku haƙuri kuma muna fatan za a yi mana aikin gafara akan rashin tattaunawa da muke da shi. Kuma ku sani cewa wannan ɗaya ne daga cikin jerin gwano na wannan shiri da za mu yi a kan wannan matsalan, musamman muna fuskantar watan Ramadan. Za mu maimaita waɗannan shirye-shirye saboda muhimmancinsu. Saboda haka a tare mu a gaba domin jin ra'ayoyi wato mabambanta na masana akan abin da ya shafi harkan shari'a a Najeriya, da kuma masana akan abin da ya shafi harkan mayagun ƙwayoyi, da kuma har wa yau baƙi da za mu sabanta muku a cikin wannan studio mai albarka a cikin wannan shiri. Saboda haka a bibiye mu a cikin waɗannan kwanaki domin mu tattauna da ku akan wannan matashiya mai matuƙar muhimmanci. A kasance tare da mu, ni Abdulmajid Muhammad Umar nike muku sallama, kuma nike isar da godiya da sallaman baƙi na Malam Jibril Muhammad Arabi da kuma Malam Abubakar Ishaq Muhammad. Dukkansu suna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.